Me yasa wasu ƙasashe da ƙasar Amurka har yanzu ba su ayyana ko ba su amince da abin da ke faruwa a Gaza a matsayin kisan kiyashi ko kisan ƙare dangi ba? Ƙasar Amurka dai na cikin ƙasashe da kan kasance a kan gaba wajen ayyana yaƙe-yaƙe a wasu ƙasashe ko kuma wasu ƙungiyoyi ke yi a matsayin cewa laifukan yaƙi ko kuma kisan kiyashi ko na ƙare dangi, wato genocide. A farkon wannan shekarar ma dai ƙasar ta Amurka ta ayyana abin da dakarun RSF na Sudan da wasu dakaru da ke riƙe da makamai a ƙasar ta Sudan a matsayin cewa suna aikata wato kisan ƙare dangi a ƙasar ta Sudan. To amma abin mamaki shine har ya zuwa yau ƙasar ta Amurka ba taɓa ayyana ko cewa uffan dangane da matsayin abin da ke faruwa a Gaza a matsayin ko dai kisan ƙare dangi ne ko kuma laifukan yaƙi ba ne ita ƙasar Isra'ila ke yi ga Falasɗinawa. Wasu ƙasashen duniya har yanzu su ma ba su ayyana wannan yaƙi ko kuma wannan kashe-kashe da ke faruwa a Gaza a matsayin kisan ƙare dangi ko kisan kiyashi wato da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa ba. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a farkon wannan shekarar ta ayyana da babban murya abin da ke faruwa a Gaza a matsayin kisan ƙare dangi ko kuma kisan kiyashi, wato genocide. Haka zalika akwai ƙungiyoyi da dama na kare haƙƙin bil'adama da suka ruwaito cewa abin da ke faruwa a Gaza tabbas kisan kiyashi ne ko kuma kisan ƙare dangi. To amma Amurka ta yi watsi da wannan rahoto. Haka zalika wasu ƙasashen duniya su ma har yanzu ba su aminta da wannan rahoto ba. Shi kansa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya har ya zuwa yanzu bai amince da cewa abin da ke faruwa a Gaza kisan ƙare dangi ba ne. To sai dai a baya-bayan nan an ga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a kan gaba kan ganin cewa an ayyana Falasɗinu, wato ƙasar Falasɗinu, a matsayin ƙasa halastacciya kuma wacce take da 'yancin kanta. Ko a baya-bayan nan an gan shi a ƙasar Birtaniya, a inda ya yi jawabi a gaban 'yan majalisa kuma yana roƙon ƙasar ta Birtaniya da ta lura tare da amincewa da ƙasar Falasɗinu. Wasu ƙasashe da dama na ganin cewar ayyana ƙasar Falasɗinu, wato ya kasance akwai ƙasar Falasɗinu akwai ƙasar Isra'ila, shi zai kawo ƙarshen abin da ke faruwa a zirin Gaza. Kasancewar har yanzu ƙasar Amurka da wasu ƙungiyoyi, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya da ma wasu ƙasashen duniya, ba su ayyana cewar abin da ke faruwa a Falasɗinu ko a Gaza kisan ƙare dangi ba ne. Har zuwa yaushe ne wannan kashe-kashe da ke faruwa a Gaza zai iya zama kisan ƙare dangi? Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci domin kare kanku daga labaran ƙarya.